Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa Official Ado Gwanja TV. Hakika Official Ado Gwanja TV tasha ce da ta ta'allaka akan kawo muku sababbin waƙoƙi na mawaƙan da muke da su a wannan zamani. Hakika yau ma wannan tasha tamu mai albarka ta kawo muku sabuwar waƙa ta Malam mai wannan gidan, wato Malam Ado Gwanja kenan. Ita dai wannan waƙa za su yi ta ne a Mini Event Center ranar 8 ga wannan watan da muke ciki a nan jihar Kano. To ina masoya Ado Gwanja suke na jiha da na ƙasa na duniya baki ɗaya? To ga wata sabuwa ta samu wanda za a yi wannan shagali a cikin jihar Kano ranar 8 ga wannan wata insha Allahu. Shi yasa tun a baya na gaya muku, in dai kana tare da wannan tasha tamu mai albarka mai suna Official Ado Gwanja TV, insha Allahu za ka ke samun update na kowanne mawaƙi da zarar ya ɗora ta cikin sauƙi ba tare da ka wahal da kanka ba. In farkon zuwanka ne na wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribing, wato alamar ƙararrawa, yadda da zarar mun yi update mun ɗora za ka gani insha Allahu. Shi yasa na gaya muku Official Ado Gwanja TV tasha ce wacce ba ma bacci, kamar yadda su ma mawaƙan da zarar sun ɗora sabuwar waƙa muke sauri-sauri mu kawo muku. In ka biyo ni ta cikin wannan bidiyon har ƙarshe, za ka ji bayani daga bakin mai ita, wato Ado Gwanja, yadda yake zayyano bayanin yadda za su gudanar da wannan shagali Naija to Germany. Naija to Germany za su gudanar da shi ranar 8 ga wata insha Allahu. Shi yasa ni ma na zo na gaya muku wannan shagali da za su gudanar, ga wanda Allah ya ba ikon zuwa sai ya ƙarasa. Ka danna mana alamar subscribing yadda da zarar mun ɗora update za ka gani a Official Ado Gwanja TV.
Na maganin a kwaɓe mu, lokaci ya yi, kar ku bari a barku a baya. Niger to Germany, abin ya zo, ji mai tsoron wanka. 8 ga wata, kar ku bari a Mina Event Center a ce mota ku bata kai ku wannan wajen ba. Kuma kamar maza da mata, manya da yara, duk wanda suka zo da safe, no need ma sai ka kama hotel saboda wunin ka kawai zaka yi zauna a ciki, saboda akwai kasuwanni da za a yi, akwai abubuwan duk da kuke buƙata a kan wannan lokaci. Kuma duk inda ka raba ya zama.